بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ta manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jimami da ta'aziyya a wannan rana mai zafi ga zukatan muminai. Muna taya dukkanin a'immata Ahlul Baiti alaihimus salam, muna taya a Sayyid Khamenei, shugaban juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, muna taya jagora Allama Sayyid Zakzaki hafizahullah, muna taya su ta'aziyya dangane da abin da ya faru na mummunan ta'addanci a irin wannan rana ta 10 ga watan Almuharram. Muna taya dukkanin ɗaukacin al'umman musulmi muminai dangane da abin da ya shafi wannan babban abin baƙin ciki da kuma takaici. Muna jinjina ga 'yan uwa wanda aka ba da haɗin kai aka fito aka nuna tsantsar abin da ya shafi ƙauna ta manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu, ka yi amfani da mu a fage na gwagwarmaya na tabbatar da Alƙur'ani da kuma abin da ya shafi wato iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun daga lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ita wannan duniya ɗin kuma ya zubo bayinsa a cikinta, ya zamana kenan hanyoyi ne guda biyu, an gane ai, wanda dukkanin hanyoyin hanyoyi ne na gwagwarmaya. Akwai masu gwagwarmaya akan hanyar Allah, wato kuma akwai masu gwagwarmaya akan hanyar Shaiɗan. Su masu gwagwarmaya akan hanyar Allah su ne tsantsan jakadu na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda suke alamta samuwar Allah a doron ƙasa ta hanyar abin da ya shafi ƙoƙarin aikata saƙon Allah, an gane ai, wanda Allah ya aiko al'umma zuwa gare shi. Kuma wato kowanne ɓangaren nan suna da alami wanda yake alamta su. Masu gwagwarmaya akan hanyar Allah su ne muminai, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut." Wa'inda kuma suke gwagwarmaya akan hanyar kafirci, to ga sunan su ne ake kira ɗawagitai da mabiyansu. Wa'inda suke gwagwarmaya akan hanyar Allah Maɗaukakin Sarki su ne wa'inda Allah Maɗaukakin Sarki ambace su da al-akhyar. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Wa'inda kuma suke gwagwarmaya akan hanyar shedan su ne al-ashrar. Wa'inda suke gwagwarmaya akan hanyar Allah su ne al-mustab'afun, wanda Allah Maɗaukakin Sarki rasu a cikin Alƙur'ani: "Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira." Masu gwagwarmaya akan hanyar Allah su ne almazalumun, waɗanda kuma suke gwagwarmaya akan hanyar shedan su ne waɗanda suke azzalumai. Saboda haka kowanne suna gwagwarmaya ne har duniya ta tashi. Fagen gwagwarmaya ɗin shine ita wannan duniya ɗin da muke ciki. Abin da zai iya tabbatar maka cewa ka iya tantance, ka iya gane ‘yan gwagwarmaya akan hanyar Allah shine abin da ya shafi zamewansu barazana ga abin da ya shafi zalunci da kuma azzalumai. Babbar barazanan azzalumi shine barazana ta kisa, wato ya kashe ka. Dukkanin yaran azzaluman farko da azzaluman ƙarshe da wanda muke ciki a halin yanzu, babbar barazanansu shine kisa.
An fahimta ai, babbar barazanarsu shine kisa. Wannan shine barazana da suka yi wa dukkanin annabawan da suka gabata. Gwagwarmayar Imamu Husaini irin gwagwarmaya ce ta Annabi Ibrahim, wanda lokacin da Annabi Ibrahim ya tsayu akan fito na fito da zalunci da azzalumai, suka yi masa barazanan kisa, kisa na ƙonewa. An gane ai, inda Alƙur'ani ya ba mu labari, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, wanda Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Ibrahim kuma ya ci gaba da gwagwarmayarsa. Wannan gwagwarmaya irin ta Imamu Husaini ita ce gwagwarmaya irin ta kakansa Annabi Musa, yanda lokacin da Annabi Musa ya tsayu wurin fito na fito da zaluncin Fir'auna, an gane ai, ya zama na kenan Ƙur'ani ya ba mu labari, shi ma Fir'auna ya masa wa ya ƙalubalance shi, masa barazana ta kisa, inda Ƙur'ani ya ba mu labari, zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabba inni akafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasada. Wannan gwagwarmaya ta Imam Husaini ita ce gwagwarmaya ta kakansa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito ya shelanta bara'arsa da makiya Allah, makiya addinin Allah, masu kira zuwa ga bautar wani Allah, ya zama ne kenan suka yi masa barazanan kisa, inda Ƙur'ani ya ba mu labari, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wannan gwagwarmaya ta abin da ya shafi Annabi Ibrahim ita ce gwagwarmaya wacce take babban samfuri ga dukkanin al'ummar musulmi da suke rayuwa. Saboda haka ba a shiru ga zalunci, ba a kawar da kai ga zalunci. An fahimta ai. Saboda haka tun daga lokacin da abin da ya shafi aka shahadantar da Imamu Husaini, muka zauna cikin intizarul farji. Wato intizarul farji ma'anarsa wato ci gaba ne wurin fafatawa da zalunci da azzalumai, an gane ai, akan wannan tafarki na abin da ya shafi abin da ya faru a Ashura. Saboda haka intizarul farji wato abin da ya shafi wata hanya ce wacce take alakanta bawa da Allah maɗaukakin sarki. Hadisai da dama sun yi bayani dangane da falala da matsayi na abin da ya shafi intizarul farji. Abinda Imamul Hujja in ya zo, abinda zai yi kenan, kuma zai zo ya tarar da al'umma a wa'annan abin da ya shafi mustawayat ɗin da na faɗa, da ‘yan gwagwarmaya akan hanyar Allah da kuma ‘yan gwagwarmaya akan hanyar shaiɗan. Saboda haka ‘yan gwagwarmaya akan hanyar Allah su ne masu sauraron zuwan Imamul Hujja, kuma su ne mataimaka Imamul Hujja. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu, wannan al'amari na Aba Abdullah na kisan ta'addanci da kisan gilla ya shafi dukkanin al'umma, ya shafi al'umman musulmi baki ɗaya, ya shafi dukkanin muminai, ya kuma shafi dukkanin al'umma masu mutuntaka. Saboda haka duk mutumin da yake da mutunci, an gane a ya fahimci mecece mutuntaka, zaka ga yana ƙiyayya, yana ƙyama ga zalunci, kuma zaka same shi ma ɗan gwagwarmaya ga zalunci. Don haka ma a cikin hadisai wanda suke bayani dangane da mataimaka Imamul Hujja, hadda ma waɗanda suke ba musulmi ba. Saboda mene? Saboda suna ƙiyayya ga zalunci. Imamul Hujja zai zo ya yaƙi zalunci ne, amma hadisai suka bayyana cewa waɗannan za su musulunta a hannun Imamul Hujja, daman musuluncin suke nema. Saboda haka wannan al'amari na abin da ya shafa Aba Abdullah shi ya nuna mana cewa yanda ake yi wato mutum ya samu nasara ga dukiyansa akan zalunci da azzalumai, ko da kuwa an kashe shi. Mutum ya samu nasara ga rayuwarsa akan zalunci da azzalumai, ko da kuwa an kashe shi. Imamu Khumaini an shahadantar da shi, da shi da 'yan tsirarin sabon da suke tare da shi, amma ya yi nasara. Mutum ba zai tabbatar da nasarar Imamu Khumaini ba sai ya je gurin da aka binne shi, shine Karbala, wanda a yanzu a duniya babu wani guri a duk duniya yanda yake tara ɗan adam ake kai da kawowa, ba wani gurin ibada duk duniya wanda ya kai Karbala. Dare da rana, safe da yamma, wasu na shiga, wasu suna fita. Me suke faɗa? Labbaika ya Husain, labbaika ya Husain, labbaika ya Husain.
Wannan al'amari na Imamu Husaini shi ya nuna, shi ne mana nuni da cewa ana yin gwagwarmaya ne akan hanyar Allah, ana bawa Allah kai, a bawa Allah ‘ya'ya, a bawa Allah mata, a bawa Allah dangi, a bawa Allah abokai, a kuma bawa Allah dukiya. Wannan gwagwarmaya ta Imamu kuma ita ce ta tabbatar mana da abin da ya shafi faɗin Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani mai girma, yanda Allah yake maganan wanda ya lissafo abubuwa guda takwas, an gane ai, wanda ake bawa Allah da manzo da gwagwarmayan addinin Allah. Saboda haka Imamu Husaini a aikace ya nuna mana haka. Idan kana so ka gane wane ne murshidinka, kamar yadda manzo Allah ya ce babu lokacin da babu shiriya, kuma babu lokacin da babu shiryayye da yake kira zuwa ga wannan shirya ɗin. Babu lokacin da babu gaskiya, babu kuma lokacin da babu mai gaskiya da yake kira zuwa ga wannan gaskiya ɗin. In kana so ka gane murshidinka, murshidin zamaninka, shiryayyen zamaninka, mai kira zuwa ga shiriya, in kana so ka gane gaskiya da mai gaskiya a zamaninka, mai kira zuwa ga gaskiya, to dole sai ka same shi ya tafarkantu da wannan tafarki na Imamu Husaini, da wannan tafarki na Imamu Husaini. Ko ba a lura ba, tafarkin baiwa Allah dukiya, tafarkin baiwa Allah kai, tafarkin baiwa Allah mata, tafarkin baiwa Allah ‘ya'ya, tafarkin baiwa Allah ‘yan uwa, tafarkin baiwa Allah abin da ya shafi dukkanin dangi. Wannan kuma ita ce hanya ƙwaya ɗaya wanda babu canji a cikinta. Wannan kisa na Aba Abdullah alayhi salamu shi mana nuni da cewa babu wani kai, babu wani kai wanda ya cancanci ya zauna a jikin mai wannan kan, muddin kafirci yana motsi a duniya, muddin kafirci yana fito na fito da adalci. Ko ba lura ba, ta yadda muke ganin cewa inda Aba Abdullah ya baiwa Allah maɗaukakin sarki ga baki ɗaya abin da ya shafi kansa da al'ummarsa. Ba a duniyan nan babu wani zalunci da aka taɓa yi wanda ya kai zaluncin da aka yi wa Aba Abdullah. Ko ba lura, babu shi. Wanda mutum ya fito, an gane ai, yana neman ‘yanci, yana neman ‘yanci na addini, ko ba a lura ba, wanda kuma shi wannan mutum a duk faɗin duniya babu wani shirye sama da shi, babu mai gaskiya sama da shi, babu wani mutum wanda yake da matsayi da daraja sama da shi. Amma azzalumai suka tare shi, suka yi masa yankan rago, suka yi masa kisan gilla. Ba za mu manta da wannan rana ba, inda ya zama na kenan wato aka yi wa wato jaririn Imamu Husaini wato harbi da kibiya ta yanka maƙogaransa. Ka auna wannan jaririn Imamu Husaini da jaririnka, abun wuce nan, wannan fa jariri ne ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba za mu manta ba da wannan irin wannan rana, irin yanda aka yi wa Ali al-Akbar ɗan Imamu Husaini, ɗan Ali bin Abi Talibin, abin da ya shafi kisan gilla, wanda a ƙarshe bayan ma an kashe shi, dokinsa ya zabura ya firgita, ya tafi da shi cikin maƙiya, suka yi masa gunduwa gunduwa. Ɗan manzan Allah, jinin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba za mu manta ba da abin da ya shafi wato Gulamul Yatim, wanda an kashe mahaifinsa a filin Karbala. An kashe mahaifinsa a filin Karbala lokacin da shi kaɗai ne ya rage a cikin sahabban Imamu Husaini wanda babu wanda wato shi ba ahlul baiti ba ne. Ya fito ɗan ƙanƙani da shi, Imamu Husaini ya kalle shi ya ce wannan yaro ai an kashe mahaifinsa a cikin wannan fafatawa ɗin, an kashe mahaifinsa. Wala Allah mahaifiyarsa za ta damu, za ta ƙi fitowarsa. Ya ce kai yaro koma gurin mahaifiyarsa. Ya ce ya Aba Abdullah, mahaifiyata ce ta umarce ni, ta ce in zo in yaƙi a gabanka, a kashe ni a gabanka ya ɗan manzon Allah. Ko ba lura ba, haka yaron nan ya je ya fafata, shi ma a ƙarshe ya cimma babban rabo na abin da ya shafi shahada. Mahaifiyarsa ta fito ta je kansa ta tsaya, ta ce ya ƙurrata aini, ya waladi, ya hasken zuciyata, ka cika alƙawari, Allah i maka albarka. Ta sungumi abin da ya shafi amudi Hussein, Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ta cire amudin hema, ta shiga kan makiya, sai da ta kashe mutum biyu. Imam Hussein ya ce maza a dawo da ita, aka dawo da ita, yi mata isa mata albarka, kuma ya sa wa ɗanta albarka. Wannan shine yadda ake ba da rayuwa, wanda ake ba da jini. Ku duba ku ga matsayin ɗa ga uwa, amma ta ce fita ka je ka ba wa imamin zamaninka abin da ya shafi kariya. To wannan ba za mu manta da wannan rana ba, irin yanda aka yi mai ɗungurungum, aka yi wa Imamu Husaini kisan gilla. Bayan kisan gillan da yake ɗauke da sara 12, sannan aka bi shi da ta'addanci na gunduwa-gunduwa. Bayan wannan aka bi Imamu Husaini da sukuwa a jikinsa mai albarka. Bayan wannan aka zo ana cin ganima na abin da ya shafi kayan da yake ɗauke da shi Imamu Husaini. Wannan kayan da Imamu Husaini yake ɗauke da shi, dukkaninsu kayan kakansa ne manzan Allah da ya ga dariya. Yana ɗauke da takofin manzan Allah, yana ɗauke da kwalkwalin manzan Allah, yana riƙe da sirken manzan Allah, yana ɗauke da zoben manzan Allah, yana ɗauke da rigan manzan Allah, amma dukkaninsu sai da suka ci ganimarta a filin yaƙi. Ko ba a lura ba? Saboda haka a ƙarshe ina zo in sanar, in kira al'umma, in gaya musu wannan dai hanyar ita kenan, ita ce mafita a gare mu, ita ce matsira a gare mu. Duk mutumin da ya je ya gani, ya yi bara'a, ya kuma yi wilaya, ya yi bara'a ga maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, ya yi wilaya ga Allah, ga manzan Allah, ga salihan bayi, to fi ma labudda akwai jarabawa. Ko ba a lura ba? Akwai jarabawa ta kisa, akwai jarabawa ta kamu, akwai jarabawa ta abin da ya shafi ƙiyayya, ko na makusanta ko na al'ummar da ake. Wannan ita ce hanya guda. Sannan kuma akwai jarabawa na su kuma azzaluman mahukunta. Azzaluman mahukunta suna da salo iri-iri na ruguza abin da ya shafi gaskiya da ma'abota gaskiya, na ruguza da'awa ta shiriya, da'awa ta adalci. Suna da salo iri-iri. Daga cikin salonsu akwai kisa, sannan kuma akwai kamu. Yayin da suka ga cewa wato ba za su yi nasara ga kisa ba, ba kuma za ki nasara da kamu ba, to kuma suna da matakai iri daban-daban. Ko ba lura ba? Yayin da ka tsira daga kamu, zuciyarka ta dake, ka ƙeƙashe, ba za ko a kama ka ba, ko an kama ka ba za ka bar abin da kake yi ba. To akwai kuma wasu salon kamar guda uku. Akwai salo na alharbu anna'ima, wanda abin da kake a kan shi, ko ba a lura ba, wato jagoran da ka ɗauke shi a matsayin jagora, akwai wani irin salo wanda za a yaƙi zuciyarka, ka zamanto ka zo kana nuna wato gaba da ƙiyaye gare shi har ta kai zuwa ga kisa. Ko ba a lura ba? Akwai salo na abin da ya shafi sana'atul basira, wanda fikirar da kake a kanta za a kawar da kai. Muna ɗauke da fikiran jagora na gwagwarmayan tabbatar da addini. Daga sannan idan aka yaƙi basirarka, sai ka zo kana cewa addini ba zai tabbata ba. Akwai salo na altahwilil fikiri, yanda ake canzawa al'umma abin da ya shafi fikirarsu da tunaninsu. Fikirar jagora shine ba wani zagaye-zagaye, ba wani kwana-kwana, wato gwagwarmaya ce ta ba da jini. To akwai salo na tahwilil fikiri, kai ka ji tana cewa ba za ka iya bayar da jininka ba. Wa'annan salo guda uku dukkanin salo ne wa'anda tarko ne na abin da ya shafi makiya addinin Allah. Idan ka tsira ta daga wannan tarkon, sai su ɗana maka wani tarkon. In ka tsira daga wannan tarkon, sai su ɗana maka wannan tarkon. Barin ba ku babban misali na ƙarshe wanda za ku iya ganewa, za ku fi ganewa. Ai an yi wasu jama'u a baya a matsayinsu na malamai jagorori a harkan nan, suka tsaya a mumbarori suka ce da mu malam jagora, malam murshidi, malam mai gaskiya, malam mujaddidi, bin sabin tsira. Amma da suka fada tarkon alharbu anna'ima, suka fada tarkon at-tahwilil fikri, suka fada tarkon sina'atul basira, basira ta ɗauke, sai suka zo kuma a wayannan mumbarorin suka dinka malam zindiki, malam kafiri, malam mushriki. Wannan Shine abin da ya faru ga sahabban Imam Husaini. Ya fito da mutum 1000, amma ya zamanto suka tarwatse, waɗanda suka rage a garinsa ko mutum 100 ba su kai ba. Saboda haka bayan ka yadda da shiriyar, ka yadda da gaskiya, kawo kan hanyar gaskiya ɗin, to dole kana buƙatar wasu makamai wanda za su tabbatar da kai akan gaskiya ɗin. Mafi girman makamin da zai tabbatar da kai akan gaskiya, kai iyakacin bakin ƙoƙarinka ka ga baka zaluntar al'umma. Kai iyakacin bakin ƙoƙarinka ka ga baka zaluntar al'umma, baka zaluntar su a dukiyarsu, baka zaluntar su a mutuncinsu, baka zaluntar su a abin da ya shafi mutunta, abin da ya shafi mutuntakarsu ta kowane janibi. Kar ka zama macuci a harkan nan, kar ka zama makwaɗaici a harkan nan, kar ka zama abin da ya shafi wato mayaudari a harkan nan, kar kuma ka zama azzalimi a harkan nan. Kai iyakacin bakin ƙoƙarinka ya zamanto kana da zaunannen tsari na neman yardan Allah, na neman kusanci da Allah, na ƙoƙarin gyara alaƙarka da Allah ta hanyar sallar dare, karatun Alƙur'ani da taka tsantsan gurin faɗin gaskiya ko ba a lura ba. Kai iyakacin bakin ƙoƙarinka ka zama fitina a cikin al'umma ba ta hanyar zalunci. Babu hanya mafi tabbatar da mutum wacce ta wuce wannan hanya ɗin. Muna sunjina ga jagora Allama Sayyid Zakzaky hafizahullah, ba mu da kalmomin godiya ko ba a lura ba wanda za mu yi wa malam, illa ka ci mu ce Allah Maɗaukakin sarki ya cika masa burinsa, wanda ta hanyar sa ne muka wayi gari a cikin wannan babban arzikin, arzikin da ya haɗa duniya da lahira, arzikin da babu kamarsa. Muka yarda muka aikata gidan annabi ya fi gidan kowa, muka yarda muka aikata 'ya'yan annabi sun fi 'ya'yan kowa. Allah ka cika malam burinsa na tabbatar da wannan addini a doron ƙasa da ma duniya, ba a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu albarkacin manzon Allah. Allah ka haɗa malam kan al'ummarsa akan wannan tafarki na jagora, tafarki na Imamu Husaini, tafarki na Imamul Hujja, ajjallahu ta'ala farjahu sharif. Hal min nasirin yansuruna? Labbaika ya Husain, labbaika ya Husain, labbaika ya Husain. Alhatamin nazilla, labbaika ya El-Zakzaky. Insha Allah zama zai ɗora idan Allah kai mu gobe. Akwai maudu'ai masu zafi da aka tanada na samun ilimi na abin da ya faru bayan Ashura. Saboda haka wannan ilimi ne mai zaman kansa, kuma akwai buƙatar mutum ya sani insha Allah. Muna fatan 'yan uwa ba a gaji ba, kuma ba za a gaji ba, domin rayuwar kenan, kuma hanyar kenan, kuma addinin kenan. Farin ciki da farin cikin annabi, baƙin ciki da baƙin cikin annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu Akbar! A ɗaga tutoci sama sosai, a ɗaga tutoci sama. Muna cewa labbaika ya Hussein! Labbaika ya Hussein! Labbaika ya Hussein! Labbaika ya El-Zakzaky! Labbaika ya El-Zakzaky! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Death to America! Death to Israel! Death to Faransa! Allahu Akbar!
Allah ya saka Malam Bashir.